Ce mu taso ne kowa ya yi kaman campaign, ya faɗi me zai yi ma al'umma in sun hau. To amma ni huskokin da nake gani a nan ba su buƙatar campaign ɗina. Don mutane ne waɗanda zan ce wannan takarar da nake yi su ne nake yi ma ita. Su suka ce min zo ka tsaya, su suka sai mini form, su suka yi min duk abin da aka yi. Tun da na fara campaign na fito takara har yanzu ni ban kashe ko kobo ɗaya ba. Waƙoƙi, sayan form, menene, duk aikin ku ne.
Ku ba shi tafi don Allah.
A kan wannan ya zama wajibi in muku godiya irin wannan ƙauna da aka nuna min. Sa'annan kamar yadda kowa ya gabatar da kai ne, ya kamata ni ma in gabatar da kaina profile. Sunana Abdulrahman Ismail Musa Sokoto. Ana kira na Peace Ambassador. Ina da ambassador kusan kala biyu. Ina da na Universal Peace Federation, wanda ƙungiya ce mai haɗe da United Nations. Sannan ina da na Strongest State of Nigeria, wanda ita ma wani program ne wanda aka shirya na wakilci jihar Sokoto na wata 3 a birnin Jos. Ina ganin coordinator program na jihar Sokoto yana wurin nan. A nan kuma bayan mun gama wannan program kuma duka aka ba mu ambassadori, amma na zama lafiya ne, ba na wani gari zuwa wani, wata ƙasa zuwa wata ƙasa bace. Alhamdulillah. Sannan abin da zan ƙara a nan shine cewa ni kaina tsohon PRO ne a ƙungiyar shirya fina-finai na Turanci, Nollywood. Yanzu haka ni financial secretary ne a wannan ƙungiyar. Sa'annan ni tsohon chairman ne na Artist Guild na farko. Bayan na gama first tenure, ku ɗin da kuka sake sai mini form ta yanzu in sake takara, kuma na zo na sake takara a matsayin chairman na biyu kuma na Artist Guild, wanda a tarihin wannan ƙungiyar babu wanda ya taɓa riƙa ta sau biyu. Gare ni aka fara samun mutumin da ya gama tenure farko ya zo ya yi tenure ta biyu. Kuma cikin ikon Allah muka tsaye da taimakon ku muka shirya kwamitin zaɓe, aka tsaye da 'yan takara kuma suka yi zaɓe lami lafiya, kuma muka yi musu hannun goma. Muna godiya ga Allah kan wannan. To abin da zan ƙara muku a nan shine, ina son ku ƙara fahimtar wani abu. Duk irin rawar da muka taka da muna jagorancin Artist Guild, ci gaban da muke son mu gani ba mu gan shi. Kun san dalili? Artist Guild masana'anta guda ce cikin masana'antun ne 12 na harkar fim. Yanzu iskan da ke buga a Sokoto, ciyaman na Artist Guild kun ga shi ne gashi na high table, babu wani ciyaman na wani guild zaɓaɓɓe ba shi ba. Ya kamata a ce irin wannan taron muga ciyaman na guild guild ɗin su 11 sun wanda kowa ga shi. Sana'a fim sana'a ce, harka ce da aka ce ma hannu ɗaya ba ya ɗaukar aiki. Ya zama wajibi idan artist na nasu aiki, daraktoci na nasu aiki, producers na nasu aiki, editors na nasu aiki, writers na nasu aiki, kowa na nasu aiki, sannan muga masana'antar ta miƙe. Wannan sirrin shi ne babban dalilin da ya sa na amince da kiran da kuka yi min, kuma na ga ya cancanta in taho domin in ba da nawa gudunmuwa a wannan mataki na movement, insha Allah. Saboda haka ina ba ku tabbaci da yardar Allah, insha Allah, idan kuka zaɓe ni, kun ga zaɓe za a yanzu ba mu san wanda zai ci ba, amma idan Allah ya kaddara ni ne na ci, to insha Allah, insha Allah, ina saurara mana, ina ba ku tabbaci za mu yi ƙoƙari mu ga cewa kowane irin department na cikin masana'antar fim za mu yi ƙoƙari mu ga cewa da yardar Ubangiji ya zama kamar Artist Guild. Irin aikin da muka yi a Artist Guild,
Allah tabbatar da kai.
Irin aikin da muka yi a Artist Guild, insha Allah za mu wa sauran sassa na wannan masana'antar ya zama kowa ya samu dama. Daraktoci suna da nasu dama. Allah ya saurara. Silence! Sarki Ado. Yau. Okay. Da yake an ce minti 5 aka bani, shi yasa kuma na ga sauran guda aka ce. To a taƙaice ina son sanar da ku cewa da yardar Ubangiji in kuka zaɓe ni na samu wannan damar, insha Allah, yadda mun kai ƙoƙari Artist Guild ta tsaya da ƙafafunta, kowane guild insha Allah zai tsaya da ƙafafun shi. Bari in gaya muku babban abin da ka damuna. Ina ciyaman na artist, sai producer ya zo bai da wurin zuwa Sokoto ba wurin meeting na artist ba, kuma duk ciwon shi ni zai gaya ma. Haka director, haka editor, kuma ba aiki na ba ne. To insha Allah da yardar Ubangiji idan muka samu wannan damar, kowa zai san yadda ya kamata ya kai ƙorafin shi. Allah ya taimake mu.